Allah ya tsarkake dangantakar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tsarkakakke ne, dan tsarkaka, kuma mijin tsarkaka, baban tsarkaka, kakan tsarkaka, abokin tsarkaka, shugaban tsarkaka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi Abdullahi nan da aka yi masa addu'a Allah ya sanar da shi fasarar Alqur'ani, ya fassara irin yadda aka faɗa ɗin can cewa taqallubuka fi sajidin, muna kallon jujjuyawarka a tare da masu sujada ko a cikin masu sujada. Amma Abdullahi sai ya ce amma kuma wannan ayar tana da wata fasara daban, wa taqallubaka fi sajidin, Allah yana kallon jujjuyawarka ya Rasulullah fi sajidina, a cikin tsatsan masu sujada, tun daga Annabi Adamu kakanka, an gane ko? Ko tun daga Annabi Adamu mahaifinka na farko da sai da Hawwa'u mahaifiyarmu ta farko, an gane ko? To daga cikinsu duk inda haske sirrin samuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai zauna, duk inda zai zauna wannan hasken a cikin tsatsan namiji ko kuma ya fita ya shiga mahaifiyar mace wacce zai zauna a ciki, tun daga Annabi Adam da Hawwa'u, an gane ko? Ya fito, ya fito, ya taho, ya taho, ya taho, sai da Hawwa'u ta yi haihuwa guda 20, haihuwa guda 20, amma haihuwa 19 ‘ya'ya biyu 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 take haifa, amma haihuwa ta 20 sai ta haifi ɗaya, shine Annabi Shisu, shine Annabi Shisu. Daga gare shi ne hasken Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito daga sayyidi Annabi Adam ya shiga mahaifar sayyida Hawwa'u, daga nan ya shigo ainihin tsatsan Annabi Shisu. To tun daga nan har zuwa sayyidi Abdullahi da sayyida Amina, wannan sirrin, wannan hasken na samuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai taɓa zaunawa a tsatso na mai bautar gunki ba, mai yi wa gunki sujada ba, bai taɓa shiga mahaifa ta wata mace mai yi wa gunki sujada ba. Malam Abdullahi dan Abbas ya ce wannan shine ma'anar wa taqallubaka fi sajidin. Allah yana kallon jujjuyawarka a cikin mutane masu sujada ga Allah, ba masu sujada ga gunki ba. Saboda haka duk mutumin da ya jefi Sayyidi Abdullahi mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ko ya jefi mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, duk wanda ya jefi ɗayan waɗannan da bautar gunki to mugu ne, mugu ne. Idan uwarsa ma haka take to dan muguwa, in babansa ma haka yake dan mugu. Kuna riƙe mun abin da ya sa ban jefa kalmar mugu kai tsaye a wajen uban ko uwar ba. Akwai mutane na ƙwarai, iyaye maza da iyaye mata, sun haifi mutanen da ba 'yan izala ba. Shi ga yadda uban yake, amma ɗan shi kuma sai ya yi can, ya yi can, ya yi can, Allah ya kaɗa shi can, ba mu ba shi. Ai ku riƙe mun karatun nan ko? Annabi Muhammad tsarkakakke ne, shi yake faɗa a hadisin Dabarani daga Abu Huraira, kuma hadisi ne kyakkyawa, yana ta kharajtu min nikahin, ni na fito daga tsarki, walam daga aure, walam akhraj min sifahin, ni ban fito daga barna ba, min ladun Adama wa Hawa, tun daga Annabi Adam da Hawa har zuwa mahaifina Abdullahi da Amina suka haife ni, ma masani min sifahil jahiliyyati shay'un, wani abu na ɓanna jahiliya bai taɓa dangantaka ta ba. Ijuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq, mai gaskiya a biyan gaskatawa yan mutane. Sai ya lura da wannan, sai ya tashi ɗaf, sai ya je ya samu buta, sai ya ɗebo ruwa, sai ya bi inda Annabi ya tsuguna sallallahu alaihi wasallam, sai ya miƙa masa wannan ainihin wato butar da ruwa ko ƙwaryar da ruwa, sai ya janyo baya, sai ya koma ya zauna a inda yake. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana gama biyan buƙata ta boli ce ga dukkan yadda abubuwan suka nuna, yana gamawa bai wata wata ba, sai kurum ya miƙo hannu, sai ya ɗauki wannan ruwan a buta. Ba fa waiwayawa yayi ba, kun san shi automatic ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in ma da gaba da automatic so biliyan miliyan 100. Malam Mudassir, in akwai automatic sama da automatic so biliyan biliyan 100, to Annabi Muhammad wannan ne iya abin da za mu iya faɗa. Yadda yake gani ta gaba, to haka yake gani ta baya ma sallallahu alaihi wasallam. Haka bai waiwaya ba, ya ga wanda ya ajiye kuma ya ga abin da aka ajiye. Kurin sai ya miƙa hannu, sai ya ɗauko ruwan nan ya yi tsarki, ya kintsa. Da ya kintsa, sai ya ɗauko abin ruwan, sai ya zo inda Malam Abdullahi suke zaune da shi da ‘'yan uwa.
Sai ya ɗaga, sai ya tambaya, ba dan bai san wanda ya ajiye ba, dan ya ba da karatu. Sai ya ce, man waza haza, wane ne ya ajiye wannan ƙwaryar da ruwa? Sai Abdullahi dan Abbas ya ce, ana ya Rasulullah, ya manzo Allah, ni ne na ajiye. Aka ce sai ya dafa shi ko ƙirjinsa, ko ya dafa kansa, ko ma bai dafa ba dai, ya faɗi wannan magana da zan faɗa: Allahumma faqihuhu fid dini wa allimhu tawila. Allah ka fahimtar da wannan yaro da ya mana hidima, Allah ka fahimtar da shi addinin musulunci, Allah ka ba shi sanin fasara alqur'ani mai girma. Yan waye, kun ji wannan addu'a ko? Wanda duk yake son babansa ko malamin sa ya masa addu'a, ya riƙa yi wa baba hidima, ka riƙa yi wa baba hidima. In ta ce ka ɗebo ruwa, kar ka yi wasa. In ta ce ka kai niƙa, kar ka yi wasa. Je karɓo cefa ne, kar ka yi wasa. Je ka, je ka, je ka so gawayi, kar ka yi wasa. Wannan addu'ar idan ta ji daɗi ta yi maka addu'a, shikenan ka je fa ka tafi, ka gama samun riba. Ka yi wa baba addu'a, ai ka yi wa baba hidima, ta yi maka addu'a. Ka yi wa baba hidima, ya yi ma addu'a. Ka yi wa malam hidima, ya yi ma addu'a. Wala ka gama samun alkhairi. Saboda gashi mun ga koyi daga Abdullahi dan Abbas tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yayi mar hidima, ta kai masa ruwa, Annabi ya ji daɗi, ya masa addu'a, Allahumma faqihu fid dini wa allimhu tawila. To don Allah kuna riƙe mun saƙon nan. So nake kowane ɗayan ku ya zama wakilan mazaunin nan shekara ɗaya, ai ta isar da wannan saƙon, ai ta isar da wannan saƙon cewa Allah ya tsarkake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta wajen ɗaukaka ambatansa, ya tsarkake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta wajen tsarkake nasabarsa. Allah ya ƙara mana ƙaunarsa.